Kore
Limamin faɗar gaskiya ta
Garba Kore
Ke kudu ne da ke sa maza su gudu.
Garba Kore
Wanda ya san
Ƙoƙarin damƙe 'yan adawa masu sukar gwamnati wanda kana ciki.
Haka aka ce?
Iyi, isa na ce bari in gaya ma.
Bari in sai kwano na an kai kurkuku.
Ban gane ba.
A to ai ba zan ki tafiya ban an kira ni.
Kai Alhaji Garba, me za ka yi a kurkuku?
Allah Kabiru, amma dai ya ji kunya, ka san abin kunyar?
A'a.
Sai malamai ne suke zagin mai garaya.
To.
Sai mai garaya ce ni in kun zage ni ba zan zage ku ba. Amma ku sani in karuwai ba su fi ku ba kuma ba ku fi su ba. Dan su suke kira na mu kwana suna mun liƙi. Su bani kuɗi, su bani ruwa, su bani abinci.
Na baba mai abin mamaki.
Ya ce to ku je da karatun ku, in zan yi sallah na zo gurin ku. Eh, ka san abin nan da ya sa mahaukaci aka sama mai hankali ya koma mahaukaci, mahaukaci ya koma mai hankali.
To garin ya.
Mai hankali ne je yana wanka, mahaukaci ya ƙwace kayan. Bai kwashe kayan ya ce da mai hankali kaga kayanka.
To.
Kuma sai ya fita a guje, ko mai hankali ya fito zigidir ibi mahaukaci. To kaga duk na nesa in ya hango sai ya ce Allah sarki, kaga mahaukaci ina bin wani zai dake shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma mahaukacin ake bi.
Na baba mai abin mamaki.
To ina jin ita za su yi, za mu gani ma jima gani an binne tsohuwa da rai.
Na baba mai abin mamaki.
Eh, ko da aka zo yi wa wanzami aski ma haka ya ce ai.
Me ya ce shi kuma?
Da aka yi masa askin aka gama aka ce ai ka san an ce baya son jarfa ko?
Wanzami baya son jarfa.
To da aka gama masa aski, da ya gama jin askin sai ya ce da wanza mai mara askin ya ce haka nake wa kowa askin nan.
To.
Sai ya ce mai kaji ce ai askin naka ne na ji kaman kana samun gatari.
Da yau ba wani turancin ne?
I am in Abuja tomorrow and Kano.
Za ku ji cewa zakakurin zakin da ke ci gaba da zama zirnaƙo wajen harbin duk wanda ke kaiwa gwamnatin Tinubu da APC hari, wato Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu. Ya ce a sani ba sauran kuri ga masu ikirari cewa shugaban kasa ba shi da kishin arewa. Domin dai a jiya bisa jin janjamin gamayyar gungun ayyukan alhairi da kasafin bana ya kunsa ya nuna yadda yankin arewa zai sha gara, musamman a cewa Garba Kano jiharsa. An yi tanaji don yin agaji, inda ya ce shugaban kwamitin harkokin kasafin kuɗi na majalisar tarayyar ƙasa, Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar, ya bayyana yadda aka ware naira biliyan 150 don yin aikin titin jirgin ƙasa a birnin Kano. Da haka Garba Kore ya ce akwai buƙatar ya sake zuwa a wannan rana don yin bita kan irin tarin biliyoyin da aka ƙara a hukumar Haɗeja Jama'are domin sake inganta noma a wannan shiya.
To Kabiru, ka san jiya ba mu kare baitin Abba Bichi ba ai.
Wai duk bayanin da ka kora Alhaji Garba.
Ba mu kare ba. To da aka yi magana budget din ba ya zo da hanzari ba?
Jiya ji nake an shafa fatiha karatun ya tashi haka.
Bari mu ɗora akan yadda muka tsaya. Ka san ai ba mu sharshi akan alkhairin da ya zo Kano na cikin bajet din ba. Ga dubin arziki nan, hanyar jirgin ƙasa da aka yi a Legas irinta da komai da komai da muke gani ɓangaren da muke gani ta intanet ko? Yau Legas ta samu ci gaba kamar kana Dubai, sai dai ka ganka zum kawai a jirgi.
Kai Alhaji Garba.
Ga sauƙi, ga rangwame, ga kewaye a gari, ga ko ina za a zaga da kai.
Me kake nufi ka faɗa mun?
To an tabbatar a yi a Kano.
Kuma ka san wani abin jin daɗin da jinjina?
Eh.
Da ake ta kukan a Legas naira biliyan 140 ne, na Kano kuma naira biliyan 150.
Ƙarin biliyan 10 aka yi akan bara da bana.
Ya nuna yadda yake ƙauna Arewa da Kano gaskiya.
Na ce yanzu baka ga maganar limamin masallacin Juma'an garin Abuja ba?
A ai sai mun nika waccan magana ta Haɗeja Jama'are.
To Kabiru, mu kallaci wannan alkhairin, kana ji Kabiru?
Tunda ka ce karatun bai ƙare ba.
Eh, to mu kallaci wannan alkhairin ko?
Ko dai al'amarin ya zama ta wadda karkashi mai wahal da aikin malam.
Ba karkashi ya dai zige sai gawayi. Kaga Kabiru, bayan wannan.
To.
Ga ma'aikatar su Musa Iliyasu Kwankwaso da Rabiu Suleiman Bichi da ake musu dariya.
Haɗeja Jama'are.
Haɗe da jama'ar ta haɗe da kuɗi.
Kamar ya.
Banda tarin bajet ɗin da aka sa, yadda aka yi musu ƙarin biliyan 70 da wani abu.
A yanzu haka?
Eh.
Wato shugaban ƙasar nan da gaske yake so yake sai an fatattaki yunwa a Najeriya.
Kaga ai mai girma Abba Bichi ya fito ya wata magana. Ya ce Allah ya ji kan Audu Bako.
Allah sarki.
Lokacin gwamnan Audu Bako aka samar da damadamai a ƙasar Kure da garin Malam Ranabun Kure a gashi nan Hamadu Buko aka samar da eka. Wadda yanzu duk wanda zai san shinkafa a jihar Kano nan zai taho. Abin da ake samu wajen tan 10 ake samu ko?
Gaskiya ne.
To yanzu mai girma shugaban ƙasa ya ce a faɗaɗa a faɗaɗa za a dinga samun tan 30. Har sama da haka yanzu kaga a gashi nan mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ya samo aiki na biliyan 90 da wani abu.
Duka domin inganta sha'anin noma.
Duk domin inganta sha'anin noma.
Wato dai gudun ja'in ja a haɗe da Jama'are aka ƙara janyo kuɗi aka jibga mata.
Yanzu an ƙara musu kuɗi naira biliyan 70 da wani abu, yau ta an yi approval.
Allah sa al'ummar jihar Kano salama biki da bikin alheri.
To ai abin da ya sa ma muke faɗar wannan cewa ake ba a yi wa Kano, ba a yi wa Arewa komai, ba a yi wa Kano komai.
Shugaban kwamitin harkokin kasafin kuɗi na majalisar tarayya, Injiniya Abubakar Kabir Abubakar, ya yi jawabi.
Yawwa.
Akwai ma su Sakwata River Basin shi ma kamar nan Saɗe da Jama'are da dai sauransu a kudancin ƙasar domin inganta sha'anin noma.
Abin da ya sa ma muka yi sharshi a Kano don mutane su gane cewa wannan bawan Allah da kuma shugaban jam'iyya na ƙasa, ƙoƙarin da suke wa Kano abin alfahari ne a gurinmu, abin godiya ne a gurinmu. Yanzu akan harkar noma kaɗai, kaga Kano da Sokoto abin da aka ware na kuɗin noma, kayan noma kawai, kaji biliyoyin da aka ware ai
Baka ansa wannan tambaya ba fa.
Wace daga ciki?
Kana ta kara a karatunka yau. Na ce ko dan ya ji Madugu ya ce ƙuri'ar 15,000 APC za ta samu a Kano ya dage da aikin nan ne.
Ai tun kan Madugu ya magana yake aiki a Kano. Abin misali, kaga kafin Madugu ya magana ai yake cewa a haɗa kai ma a Kano ko?
Gaskiya.
Duk wani aiki da zai mana a Kano ya wuce ma ya ce mu zauna lafiya?
A'a.
To ai kaga babban aiki ne wannan. Kafin Madugu yi waccan magana aka baiwa mutane ministoci da kuma darakatocin da ake bayarwa. Kafin Madugu yi wannan magana, mai girma Abba Bichi samo aikin tale-talen Kano a kan matsayin biliyan 230 da wani abu.
Ya kamata kware da ta je a ganta.
ta dawo To ai baka sani ba.
Tunda Malam Bahaushe ya ce ba ni in baka.
Ba nan baka shine tanka.
Kada a je a tanke ayyukan ana kallon su kuma a tsallake ƙuri'un su zulare su je su zaɓi wanda ba zai kawo Kano ci gaba ba.
To shi mutumin Kano ai da mutumin Arewa, ko in ce mutumin Najeriya, in ya zo zaɓe ƙyale shi kurum.
Kawai.
Eh, kai addu'a muke dama mana cewa Allah ya zaɓa mana ko?
Gaskiya.
To ko iya haka mu ai yan APC mun yi nasara a Najeriya.
Na ga akwai limamin masallacin Abuja, Sheikh Abdulkadir.
Ya yi wata magana mai muhimmanci, Kabiru.
Ya yi kira ga 'yan Najeriya wasu daina zargin Bola Tinubu kan tsadar rayuwa, ya ce ga dai da Allah ya mai haƙuri. Ko malam ya karɓa ne?
Ai kaga dama a'a, kaga ku yan jarida abina da ku kenan.
Kamar ya.
Ku daina zargin mutane. Yanzu misali da kai muke maganan nan. Na yi wata magana ya kai so 50 da kai.
To.
Na ce ita dai siyasa rigar 'yanci ce.
To ka san me nake nufi da nace malam ko ya karɓa?
Eh, to me kake nufi fasara?
Ka san Bature ya ce akwai wata kalma da ake cewa ambiguity words, wato kalma mai harshen damu.
To.
Ma'ana ko malam shi ma ya karɓi irin jawaban da kake da ƙoƙarin, shi ma ya gamsu da cewa ba shi ne ya haifar da wannan matsalar ba?
Ko ke ma'ana ko ya karɓi zantukan mu?
Yawwa, ai ba ina nufin ya karɓi abin duniya ba.
Ka san amfanin magana kenan, ai kamar mai kiɗan garaya ne. Ka san mai kiɗan garaya da malamai suka zage shi.
To.
Sai ya ce ni ba zan zage ku ba, amma karuwai ba su fi ku ba, kuma ba ku fi su ba. Saboda su suke kira na su mun su kwana suna mun kari.
Ƙara maimaita wannan zance domin akwai hikima a cikinsa.
Eh, malamai ne suke zagin mai garaya.
To.
Sai mai garaya ya ce ni in kun zage ni ba zan zage ku ba. Amma ku sani in karuwai ba su fi ku ba, kuma ba ku fi su ba. Dan su suke kira na mu kwana suna mun liƙi. Su bani kuɗi, su bani ruwa, su bani abinci.
Na baba mai abin mamaki.
Ya ce to ku je da karatun ku, in zan yi sallah na zo gurin ku.
Ka da shugaban ƙasar ga da wannan matsala yayi.
Ga da'i ba ma faɗa daman, ba muna ta faɗa ba daman.
To.
Ai ga da wannan matsala yi, duk wannan abin da ka gani Tinubu wallahi yana ƙoƙari, Kabiru.
Wato da sannu dai ana gane lamarinsa da inda ya sa gaba.
Da sannu ɗan Najeriya zai gane Tinubu arziki ne, ya tsaya ya jaddada Tinubu ƙuri'a. Kuma kullum na faɗa na kuma faɗa. A cikin abubuwan da ake yi yanzu a ƙasar nan, kan ka samu shugaban da zai saurari ra'ayin jama'a ya ce a je a gyara matsala kaza. Wallahi Kabiru, da wahala irin Tinubu.
Kuma da kake wannan magana ma na shugaban ƙasa, ka san baya gida Najeriya yanzu haka.
Eh, yayi tafiya.
Daga Najeriya ya tafi Addis Ababa wajen taron AU. Inda za a tattauna batun tsaro, kiwon lafiya da cigaban al'umma. Ka san baya gajiya.
To can ɗin ma fa abin da ya tafi da shi tsaro. Jiya ba mun fara tattauna da kai ba, yau ma ai za mu yi sharshi ko?
Nake mun gama, mun rufe littafin.
Ina muka fara ma?
Kai ka da akwai tsaron.
Me aka so mama mawakaciya ta shiga rawa.
Ka ce so mun taɓa ne gara a buta.
Kwarai kuwa Kabiru, ai akwai aiki.
To.
Abin da ya tafi da shugaban ƙasa yanzu. Ya je ne wannan ƙasa mai albarka don a yi mitin akan matsalolin tsaro a Afirka gaba ɗaya.
Da inganta kiwon lafiya.
Da inganta kiwon lafiya.
Da ci gaban al'umma yadda za a ringa bacci da ido biyu.
Da samar da daɗin rayuwar al'umma. To wannan abubuwan guda uku ya tafi da shi. Kuma duk wannan matsalolin ta fi ta'allaka a arewa.
Yana fa ƙaunar arewan nan.
Ta iya cewa ma saboda arewa ya tafi wannan taro. To ai shine damuwar mu yanzu mu.
Suna ja da ke cewa baya kishin arewa, kawai karatun da alama akwai zuƙu.
Su wannan na gaya maka komai suka faɗa a musu uzuri.
To.
Sun daki Bala, sun daki Garba, sun daki Isa.
Subhanallah, sun ƙone kenan.
Da harira sun turmushe ta, to ba za su bari.
Tsumagiyar kan hanya.
Yawwa, faɗe yaro, faɗe ba faɗe babba.
Amma dai a juri zuwa rafi.
In Allah da wata rana tulu ba zai dawo ba.
Duk wanda ya ce buri mutumin kirki ne.
Kai shi gona ayaba ba.
Na baba mai abin mamaki.
Kabiru sarkin zance.
Duka dai har yanzu muna kan shi ci gaban ƙasar nan.
Haka ne, Kabiru.
Ka san mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima shi ma ya magana.
Ya yi magana, haka ne.
Ya ce gwamnatin nan za fa ta sake inganta rayuwar ma'aikatan Najeriya. Wato a hankali da sannan za a sha romo.
Kashin Shatima ɗan mutanen Gabasawa.
Wannan gwamnatin sunanta mai garaje zo ka wuce, ruwan jira na mai haƙuri ne.
Ruwan jira na mai haƙuri ne, kuma annan Allah ya taimake mu, Kabiru. In ka duba Kashin Shatima da shi da shugaban ƙasa da wasu ministocin nan namu da shugaban jam'iyya, su a nutsa suke.
Ai musamman mataimakin shugaban ƙasar nan, kace na ce da kucece ne a can karakat.
Kamar mummuna ne ya karatu. Ai baya jin haushin gorin ba'a.
To.
Su a natsa suke, duk wannan adawar da ake ba sa jin haushi, a natsake, sun san ɗan Najeriya wajen ƙorafi.
Sun san suna da wani kundi da sannan hankali za su buɗe a shagara.
An dai aiki ne a ƙasa zai sa a zaɓe sun, Allah da ba za su faɗi ba.
Tun da kai nawa ne, za ka ba da abin sadaka in baka labari koko in riƙe barata?
Zan baka abin sadaka.
To social media a Kano ta ɗau ɗumi, nace zan gaya wa Alhaji Garba ya gyara bakinsa.
To me suka ce?
An ce ana kishin kishin, ana zargi zargi.
To.
Wai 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 kada da ƙarya. Ana ƙoƙarin damƙe 'yan adawa masu sukar gwamnati wanda kana ciki.
Haka aka ce?
Iyi, isa na ce bari in gaya ma.
Bari sai kwano na an kai kurkuku.
Ban gane ba.
A to ai ba zan ki tafiya ban an kira ni.
Kai Alhaji Garba, me za ka yi a kurkuku?
Allah Kabiru, amma dai ya ji kunya, ka san abin kunyar?
A'a.
Ai duk gwamnati tana shan adawa ko? Kowace gwamnati tana shan adawa, kuma ina zaton wani mummunan aiki za a yi a gwamnatin.
Ban gane ba.
A to in laifi zai yawa ba sai a ce a kau da masu magana ba?
Ha ba Alhaji Garba.
Wata laifin ne za a ninka shi biyu.
Ai da naji ka ce sai ka ɗau kwano.
Yi sai in kai kwano na kurkukun ajiye tun kafin na je.
Ha ba Alhaji Garba, saboda jan jafa'i.
Ba ni abinci a nasu ba, na dinga ci a nawa.
Saboda jan jafa'i.
To lahira ma aka tanade ta bare kurkuku.
Ni dai na baka bara.
To sai mu ce Allah ya kiyaye.
Ka san abokin damo guza, ba zan so in ji ka a can ba.
Ma ji ma gani an binne tsohuwa da rai.
Mamaki da aka ce za a hau kan 'yan adawa kenan, Alhaji Garba.
Abin da ya sa na yi mamaki, Kabiru. Ka san wani abu ya faru da dila da raƙumi.
To me ya faru?
Dila ya je haura ruwa sai ya ga raƙumi a gefe a tsaye.
To.
Sai ya ce da raƙumi, don Allah ya zurfin ruwan nan yake?
To fa.
Sai ya ce ruwan nan iya gwiwa yake, Kabiru.
To. In dai iya gwiwa ne za a tsallake ba matsala.
Ya za a tsallake ba matsala, kawai dila da ya ji aka sai ya faɗa.
To fa.
Dala ya lime da kira aka zaro shi.
Subhanallahi.
Da dala ya haure tudu sai ya ce raƙumi, ka yaudare ni.
Ya kama zagi kenan.
Eh, sai ya ce ai ni ban yaudare ka ba.
Eh.
Tambaya ta kai iya ina ne, nace iya gwiwa, amma baka tambayan gwiwa ba.
To.
Ai ba iya gwiwar ka nake nufi ba, iya gwiwa ta.
Wato kowa ya ɗebo da zafi bakinsa dai.
Wa ɗebo da zafi bakinsa, duk wanda ya ce zai haɗi gatari ba haushe ya ce ai ya riƙe barkota, Kabiru.
A sakan masa kota, wato wannan labarin kana nuna gwamnatin ta ba a hankali.
Allah ya kai mu, Kabiru.
Ruwan da zurfi.
To ai a duniya ba wanda ya sha adawa a gurin su irin Ganduje.
Wallahi, Allah ji kan baba ba dan ya mutu ba.
Adawa dai Ganduje ya sha ta a duniya.
Mutum mai haƙuri da kawaici da kara da sanin ya kamata.
Samu yaro ɗan shekara 18, ɗan shekara 20 ire rediyo ya ce Ganduje ya sunkuma dala ɓarawo ne.
Ka san ni ma ai da banda kun min riƙiya kuka yi min girka, ina ɗaya daga cikin wanda nake, amma dai.
Ai mun maka riƙiya, wannan ba a bincike ai.
Eh, lata.
Eh, ka san abin nan da ya sa mahaukaci aka samu mai hankali ya koma mahaukaci, mahaukaci ya koma mai hankali.
To garin ya.
Mai hankali ne je yana wanka, mahaukaci ya ƙwace kayan. Bai kwashe kayan ya ce da mai hankali, kaga kayanka.
To.
Kuma sai ya fita a guje, ko mai hankali ya fito zigidir ibi mahaukaci. To kaga duk na nesa in ya hango sai ya ce Allah sarki, kaga mahaukaci ina bin wani zai dake shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma Mahaukacin ake bi.
Na baba mai abin mamaki.
To ina jin ita za su yi, za mu gani, ma ji ma gani an binne tsohuwa da rai.
Na baba mai abin mamaki.
Eh, ko da aka zo yi wa wanzami aski ma haka ya ce ai.
Me ya ce shi kuma?
Da aka yi masa askin aka gama aka ce ai ka san an ce baya son jarfa ko?
Wanzami baya son jarfa.
To da aka gama masa aski, da ya gama jan askin sai ya ce da wanza mai mara askin, ya ce haka nake wa kowa askin nan.
To.
Sai ya ce mai kaji? Ce ai askin naka ne na ji kaman kana samun gatari.
Subhanallahi.
In dai haka kowa suke ji zan dinga bin su ina ba su haƙuri. Shi ma ina jin Abba bai san haka adawa take ba ko?
Na baba mai abin mamaki.
Kuma shi da yake hawa duro yake tsine a mutane, har yanzu ba a samu wanda ya hau duro ya tsine mar ba.
Ba a samu ba.
To amma shi da girmansa da komai fa yake tsine a mutane.
A kuturu dai, uban kuturu dai zaga.
Jama'a ma haɗa ya tsine musu.
Uban kuturu.
Ni na ji tsinuwar da yi ka sa a tambaye ni mana.
Eh?
Ƙwarai kwa, Kabiru.
To da me za a rufe mana?
Muna fatan alkhairi ga wannan shugabanni namu. Na farko dai kaga ko ba komai Abba Bichi ya zo da maganar nan ta jirgin ƙasa, wadda mai girma gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da shi ya yunkurin yayi wannan titi. Allah bai bashi iko ba. Yanzu Allah cikin ikonsa Abba Bichi ya zo da wannan hanya ta hanya jirgin kar.
Da yau ba wani turancin ne?
I am in Abuja tomorrow and Kano.
Kai na baba. Kada Abuja yau, gobe ka za a ji ka Kano.
Insha Allah, Kabiru.
Kai, ban yadda ba, kai karatun boko ɓoye mana kake.
Na yi abota da 'yan boko dai.
To ai na ji ka ce kana Abuja, I am in Abuja tomorrow in Kano. Ka turanci ma'ana ta zauna.
To ai Bahaushe ya ce abokin damo guza.
Semantically komai yayi daidai.
Ko ya zauna da mai alli sai ya yi farin kai.
Na baba, na baba mai abun mamaki.
Allah ya ƙara annabi Muhammadu daraja.
Kana can cikin 'yan Abuja masu amfani da jan biro.
Limamin faɗar gaskiya te Garba Kore Dawaki Kudu ne da ke sa maza su gudu.
من سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 14 ga watan Sha'ban, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya daidai da 13 ga watan 2, shekara ta 2025 miladiya. Ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Muhammad Zakari da ke cikin garin Kano, a cikin unguwar Ƙofar Ruwa. Yau shine zama na nawa? To bisa kaddarawa Allah, yau shine zama na 76. Muna roƙon Allah ya dace da mu. Idan ba manta muna cikin babu da yake magana akan mujahada. An yi bayani kuma ya gabata game da abin da ake nufi da mujahada, ayoyi da hadisai, wanda Malam Imam Nawawi, Allah masa rahama, ya kawo gaba da muke magana akan hadisai da suke magana akan falala da kuma dagewa wajen gabatar da ibada da kuma tsayuwa akan ibada. Na ɗari sai ke cewa wa nahwu bi sahihaini a min riwayatul Mughira ibn Shu'ba. Shine hadisin na 100 kenan, shi ne aka cike. To za mu tashi hadisi mai lamba na 101 a ƙasa ko? Wannan babin amana kenan. Abin da ya faɗa haka na faɗa. An fahimci wannan? To me yake nufi wannan hadisin? Wannan hadisin dai daga Nana Aisha. Ita sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta kasu gida biyu. Akwai abin da ya faru a gidansa, suwa za su ba da labari? Matansa. Abin da ya faru a waje, suwa za su ba da labari? Sahabbansa. Wato abin da ya kuɓuce wa mata, sahabbai su ji, mata su ji a wajen sahabbai, a wajen maza ko? Haka za yusibuna umirna bi qada'i siyam wa lam nu'mar bi qada'i salat. Nana Aisha take cewa haka aka umarce mu da murama azumi, amma ba za mu rama sallah ba. An fahimci wannan? Kaga amma fa yana fitowa waje. An fahimci wannan? To shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ainihin wato take cewa ya kasance, shi take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idza dakhala al-ashru ahya al-layla, idan har aka shiga goman ƙarshe na Ramadan, ahya al-layla, sai ya raya dare. A satin da ya gabata mun faɗi yadda ake so in za a tashi daga bacci, ko ba? Na'am, an shan ruwa sai tun alam sai ne. Eh, ai ko ka sai ta ne ta kuma shan ruwa ka faɗa. To rani zai jira mana. Eh, ƙarshen suratul Kahfi. Wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Haka ne ko? Sai wanne? Yau kwanciya da wuri sai ne. Wanda na faɗa? A'a, na ce iyali, na ce mai iyali, yawwa, mai iyali ya lissafe shi ko? To Allah ya sa mu dace. Gaurayen mu dai Allah ya aurar da su. Wani mai fara ina ne ko ya fa ya gudu. To Allah ya sa mu dace. To da haka dai a takaita a nan za mu fahimta ce tahajjud bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. To sai dai wasu malaman suna ganin khususiya ce ta manzon Allah, shi wajibi ne akan sa, amma kai ba wajibi ba ne.
To idan har an cewa annabi ya haka, kai kuma kai waye kai kuma? An fahimci wannan? Ya kamata mutum ya kiyaye. Wallahi malamai suka ce qiyamul layli da'abu salihin, ma'ana qiyamul layli wata ta'ada ce, ɗabi'a ce, duk mutumin kirki shine yake qiyamul layli. Wanda ko shaidan ya masa fitsari a kunnensa, to wannan ba zai tashi sallah ba, sai dai kawai ana hayya ala sala, ya zana hayya ala sala, to kuma daga nan kuma shikenan sai bacci shaidan ya danne shi, sai kai dan bari a jima kaɗan, ai ka bari sai an tare kama, sai ka maza ka tafi a gurguje. To ba za ka zai sai dai ka tashi ga rana ta fito. Allah ya kiyaye. Da haka a nan ahayan laila, idan aka shiga al'ashir, lafazin al'ashir da aka ambata a nan sananniya ake nufi, da zo da ma'arifa. Me ake nufi da sananniya? Shine sananniyar goman ƙarshe ta watan Ramadan. Wa aiqaza ahla, sai tashi ahalinsa, shine Allah ya ce qu anfusakum wa ahlikum ne nara waqudaha an-nas wal hijara. Abin da ake yi a nan shine kai namijin aljanna ba taka bace kai kadai, ba ta su mata ne ba ya ne su sha bacce su. A'a, innal muslimina wal mu'minina ne wal qanitina was sadiqina was sabirina, har can ƙarshe, ko ba haka ba? To idan har an ce al mu'minina wal mu'minati, mu'minai maza da mata, ya aljanna ba tan maza kaɗai bace, mata ma suna so. Haka ne? To don haka idan ka je har ka tashi sallah, yi ƙoƙari idan Allah ya jarabce ka da mace mai nauyin bacci, to yi ƙoƙari ka zo ka samu ruwa ka ɗan yayyafa mata, ka ce ta tashi. Idan kin tashi, to ke na ɗora miki nan yana kanki, a Allah zai tambaye ki, tashi yayanki. Ina ba ta fahimta. Ina akwai wani namiji a shago ko a ɗakin cikin gida, leƙa ka ƙwanƙwasa ƙofa da abin nan, ko ka zara sakata ta window ko abin nan, ka tashe shi ƙarfi da yaji, sai ya tashi ya je. To idan kana haka, in yaro ya kangare ko ya ƙi yin ibada yadda ya kamata, ka yi fattakullah masana'atu kai. An fahimta? Amma kawai ka ce, ah, ai yara ne, a ba su sai sun girma. To wallahi in suka girma, a a ba za su yi ba. Innal ghusuna idza addaltaha i'tadlat wa la tamilu idza kanat bil khashab. Ice tun yana ɗan yake tankwara shi, ba wasu aka suka ce ba. To idan yaro ya jira sai ya bai sallah, ai babu wallahi sallan nan wahala take ba. A sallah wahala take ba ka dan musulmi. To Allah ya kiyaye. Ba ka ka'ida nan shine duk sanda aka ce ga wani ya auri mace, to in dai ta shigo ƙarƙashin ka, ta bar ƙarƙashin mahaifinta, to duk wani alhaki yana kanka na kula da lafiyarta ne, nuna soyayya da kyautatawa da kula da iliminta da tarbiyya da komai. Idan aka ce kuma ga zuriya Allah ya baku, to sai ku dage ku ta addu'a, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ka koya mata, ka tai ta tofa musu a cikin abin shan su, suna sha a ruwa. Allah yana amsa irin wannan addu'o'in. Sai ga yara sun taso da tarbiyya da akhlaq mai kyau na addinin musulunci. Domin ita uwa ita ce babban makaranta. In ka kintsa ta kai, ko da kai baka zama malami ba, to in Allah ya da inda uwa ita matarka ta taimaka wajen tarbiyyar ƴaƴa, zaka samu malami cikin ƴaƴanka. Yana ne daga cikin malamai wanda suka taso iyayensu ne suke so su zama malaman, amma ba su zama malaman ba, amma suna yi wa malamai biyayya da tarbiyya da girmamawa, sai Allah ya dubi zuciyarsu, sai ya ba su a cikin zuriyarsu aka samu malamin. Ina fata an fahimta. Da yawa daga cikin magabata in ka tambaye su zaka ji burinsu, to amma sai ba samu ba. Yanzu kamar a Imam Malik, akwai waɗanda iyayensu mata su ne suka tarbiyyance su. Imam Malik yana ƙarami ɗaura masa rawani ake, in je cikin majalisi shi kaɗai ne da ƙaramin ƙananan shekaru, har tura shi ake, yaran nan kai ne zaka zo ka yi. Amma kamar yadda ya zama ana maganar mazahib guda huɗu, ba akwai mazhabin Malikiya ba, waye ne shi? Imam Malik, intisab ilayhi. Kuma sannan kada ka daina tsammani, kada ka daina tsammani in kai baka samu ban Allah cikin ayyanka ko jikoki sai an samu. Haka ake so mutum ya zama, ko bai san malamai ko wanda yake tare da malaman, ko kuma ya zama shi ma malamin ne. An fahimci wannan? To in baka samu ka zama malamin ba, to ka zama mai san su kuma da tarayya da su. Allah ya samu dace. Wannan gaba sai aka ce wa aika ga ahla, tayar da iyali. To zan gaya muku gaskiya ba ɓoye ɓoye, duk namijin da ya auri mace ba ta tashi sallah asuba, wallahi ya rabu da ita. In zai iya, in duk in yayi iyayensa ta kiya, to wallahi ba ta da alkhairi. Kun san me yasa na faɗa haka?
Saboda ai wannan sallar da kuke gani tana da wata falalar da take nuni mumini ne kai. Manzo Allah ya faɗa ya ce ai munafiki baya ne asuba da ne. Alhamdulillah. A wata yare hadisi, wani wata riwaya ta wani hadisi kuma da asar da ne da isha, wani a ce asuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana sai yayi yunƙuri, kuna jin kisan nan, yayi yunƙuri cewa bari yayi wakilta wani cikin sahabbai kamar sai na Bakar ko wani cikin su, ya ce wani yi mana sallah. Amma munafikai da suke koyewa a gida suke fitowa sallah, sai zagaye da matasa ya sa cinna wuta a ice. Duk gidan wanda aka san baya fitowa sallah, an san ta'adda sace, sai a je a cinna wa gidan wuta. Kun ji munin abu? Laifin kenan, munin laifin. Sai bai yi hakan ba, sai wani sahabi ya ce, me yasa baka haka ba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai yara, akwai mata, akwai dabbobi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To ya tausaya waɗannan ne saboda in aka kona gidan wannan ya shafe su, shi laifinsa ne, amma saboda su ne suka sa ba kona shi din ba, amma cancanta ne ya yi asalin sa ma an makamashi ya koda Allah su hijara, asalin makamashin ne kuma tun daga nan a fara yana masa. Da haka a ka'ida a nan shine ita mace lallai ta tashi ta yi sallah, ta tashe ta. To haka shi ma fa namiji, ba macen ita kadai ba, ita ma in namijin ba ya tashi sallah ya ce ke da mace wa alam na'im hatta yastayqiza. An bai wannan ba an ce malam ya alari ne ya ce an ɗauki alƙalami akan mutum nawa? Akan mai bacci, a mahaukaci. To kenan yanzu ya ce wa alam na'im hatta yastayqiza, mahaukaci ne kenan. An bai wannan? Wato kada ki tashe shi yake nufi, ma'ana ke ki san ke makarantar ta kuma ba karantar da ku ake. An fahimci wannan? To a ƙa'ida a nan shine idan har matarka ba ta tashi, ka mata nasiha, ka da hali ka haɗa ta da ƙawaye wanda su take jin nauyin su. Wance kin ga wance ba ta tashi sallah, ki mata nasiha da Allah kaza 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 kaza, shikenan. Idan ka bi wannan hanyoyi guda biyar da muka ambata ko hanya nawa? Biyar ko? To sai ka kai ma sai ka je ka ba ta sata ansa, ki ce ga abin da aka ce mana a masallaci wajen, ka ce kai ga abin da aka mana a masallaci wajen karatu, ga malam ya ce kaza kaza kaza, ke ma ki gwada mana dan Allah, ko shedan din zai rabu da ke. Duk sanda aka samu dama ta tashi sau ɗaya, to shikenan ta karya na shaidan insha Allah. Ku gwada ku gani wallahi, in kana da mace mai nauyin baccin bala'i ba ta tashi sallah asuba, gwada ta wata rana ma in ta kama ka jawo ta bakin ƙofa da abin da yake kwanciya a kai ɗin, ka kawo ta ka aje ta, in ta tashi ta ganta ya ce to gobe ma ki kuma yi haka zan miki. An bai wannan? Idan ka iya sai ka ɗauki wani abu nata da take so sai ka tafi da shi kasuwa. In kin tashi sallah, in kin sallah asuba, kin tashi kin sallah asuba, kin tashi da asuba za ki gan shi. Musamman misali a ce tana son waya ko ba ka ba, yawwa, sai ka ɗauki waya ta ka tafi da ita, ka ce daidai ƙarfe 5 na safe, ba shine lokacin ake tashi a shafa'i da wuturi na ƙarshen dare ba, da rabi kuma zuwa da 40 zuwa da wannan an yi sallah ko haka ne ko? To sai ka bata wannan lokacin. Na rantse da Allah, in dai ka abin nan ko baka sa alam ba, wallahi da kai to lokaci yayi ni ko Allah ya sa mu dace. Ko kuma wani abu in tana so ka sayo mata, ce to zan siyo miki amma ba zan baki ba sai ƙarfe 5 na safe. Ce cikin dare ne, cikin dare zan baki. To da wuri za ta kwanta nan da zai to da haka sai kai siyasa, kai dabara. To kai ma fa gogon naka ba manta akan ka ba, kai ma haka in dai baka tashi sallah asuba, kai ma za a rabuwa da kai. Domin inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah as-salat. Farkon abin da za a fara ya bawa hisabi da shi ranar kiyama shine ne sallah. Idan mace mijinta baya tashi sallah, ko kuma in ma ta wuce shi baya ramawa, to bai kamata ya ci gaba da zama da shi ba. Kamar yadda shi ma aka ce kada ya zauna da ita ba ta yi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salat, alƙawarin da ke tsakaninmu da su shine sallah. In sun tsaida, ɗan uwanmu ne. Shine sai fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakat, zai ce ne fa ikhwanukum fi din. In suka tsaida sallah suka ba da zakka, ɗan uwanku ne a addini. Allah ya sa mu dace. Sai ya ce wa jadda, yana dagewa, wa shadda al-mi'zara. Me ake nufi da al-mi'zar? Shine gyauto ko dan mayafi ko wani abu da ake daurawa. Mu nan wando muke sa ko, amma in ka je Pakistan Ka je Malaysia, ka je Indonesia, na da yawa ko ƙasashen yawa da Bangladesh da Yaman, to in ka je za ga suna ɗaura ne wani abu suke ɗaura kamar zani ko. To wannan abun asali shine ake cewa almizar. An fahimci wannan? Ko kuma ya zama wani abu da ake shaddabewa, mu kuma a yanzu da ba shi muke ɗaura ba, sai ya zama kamar tazuriyar mu. Ina ba ta fahimta. To a ɗaura tazubiya katan ko ba haka ba? Da wannan kuma sai a ce belt, ko ba haka ba? To shi ana ɗaure shi. Me ake nufi da wannan? Wannan wani kinaya ne aka kinaya ne na nisantar mata. Idan aka ɗaure wando, an fahimci wannan? Kinaya ce ta nisantar mata. To aka nisanci mace, ina za a je? Itikafi. An fahimci wannan? Shi ne kenan abin da hadisi yake nuna mana. Idan goman ƙarshe ta yi, manzon Allah yana ɗaure dan sai shirya ya kintaye ne ya nesa da iyalinsa. Idan ya nesa da iyalinsa, sai ya tsaya ne ya ƙiyamun laili. Shine abin da wannan hadisin yake nuna mana. Wato kenan idan Allah ya sa kana da dama, kana da lokaci, kana da lafiya, kana da wadata, to ka samu kai itikafi a goman ƙarshe na ne na Ramadan, domin ka dan nisanci iyalinka, su kansu sun fi shauƙinka. Shi yasa nakan ba da shawara wani lokaci ma dan yi saɓani da iyali, ka ƙaurace musu, ka bar musu gidan da ɗan kwana ɗaya biyu, in kana da gurin da zaka iya zuwa, musamman ma an ce gida biyu maganin gobara ko. Allah ya sa mu dace. Eh, idan wuta ta cimma ba nan, sai ka je gudu kamar musu gida, ya ce ina ka shiga ne? Da Allah ka dawo da ina son gani ka. Ah, da kwana biyu ce yanzu ka ma zama wani yanga ma kake musu. To Allah ya sa mu dace. Da haka a nan gurin shi ne aka ce mutum ya zamo ya shirya, ya zage dantsansa, ya shirya, ya je ya yi ibada, itikafi kenan. To ya itikafi yake? Wata ibada ce da ake yi a cikin Ramadan, ba a yin ta a masallacin khams salawat.